Akwai samarin da ba sa yin soyayya, to wace shawara za a ba su? Gaskiya ne, tambayan nan akwai samarin da ba sa yarda su yi soyayya ko kuma suna jin tsoron soyayya gaba ɗaya saboda abubuwa daban-daban. Ga shawarwari na musamman da zan ba wa irin waɗannan samari domin su fahimci soyayya, su kiyaye kansu, amma kuma kar su rasa abin da yake da kyau. Na ɗaya, ka fahimci cewa soyayya ba dole ba ce, amma kuma tana da daraja idan ta gaskiya ce. Ba lallai ne kowa ya yi soyayya ba, amma idan ka samu mace mai kirki, mai nutsuwa da kuma ilimi, soyayya tana iya zamowa alheri, tana ƙara nutsuwa da kwanciyar hankali. Ka guji kallon soyayya a matsayin rauni. Gaskiyar magana, taushi ne soyayya, ba rauni ba ce ba, ƙarfi ne na zuciya. Idan ka taɓa yin soyayya a baya, ka fuskanci ciwo da ɓacin rai, a yanzu kuma ka warke, ba ka so ka sake faɗawa. Wasu samari suna ƙin yin soyayya ne saboda sun taɓa yi a baya, wata kuma ta cutar da su ko kuma ta wulaƙanta su. To idan haka ne, ka ba wa zuciyarka lokaci ta warke. Ba du mata ne haka suke ba. Akwai masu kirki sosai, kamar yadda maza ma suke da bambanci. Kar ka ɗauki soyayya a matsayin wasa ko kuma wasa da mata. Wasu samari suna gujewa soyayya ta gaskiya, amma kuma suna wasan soyayya, suna cutar da mata da wasa. Wannan ba zai kawo farin ciki ba, sai dai laifi da kuma kawo baƙin ciki daga baya. Mutum baya wasa da gaskiyar mutum a soyayya, ga wanda kuma bai san wannan wasan ba. Ka fara gina kanka kafin ka yi soyayya. Idan baka shirya yin soyayya ba a yanzu, to amfani da lokaci wajen gina halayyarka, neman ilimi ko kuma sana'a da girmama iyaye, yin addu'a, domin lokaci na soyayya ta gaskiya zai zo, za ka iya kula da ita sosai da kyau. Idan ka yarda da soyayya, to ka yi ta cikin tsoron Allah. Soyayya ta gaskiya ba ta nufin wasa da lokaci ko kuma lalata. Tana nufin mutunci amma kuma da taimako na juna. Idan za ka so mace, ka so ta cikin tsafta da kuma ladabi, ba wai ta hanyar cutarwa ba. Ka tuna, soyayya ta gaskiya tana ƙarfafa mutum ne, ba wai tana raunana shi ba ne. Idan soyayya ta gaskiya ce, za ta sa ka ka dinga ƙoƙari a rayuwa. Ka fi nutsuwa, ka fi son zaman lafiya. Amma kuma soyayya ta ƙarya ita ce take raunana mutum. Don haka ya kamata ka san bambancinsu. A taƙaice, ka guji soyayya idan za ta ɓata maka tarbiyya, amma kar ka rufe zuciyarka daga soyayya wadda take ta gaskiya, wadda za ta baka gaskiya da kuma albarka. Idan kana so, zan iya baka shawarwari guda biyar na musamman domin samari masu tsoron soyayya, yanda za su gane mace mai kirki idan ta zo musu ba tare da sun shiga cikin cutarwa ba. Na san za ka so, ɗan uwa, to zan gaya maka, ka biyo ni a cikin shiri na gaba. Amma kafin nan, idan wannan ne zuwanku na farko, ina da buƙatar like da subscription domin da an saki a sanar da kai. Mu haɗu da shiri na gaba zuwa jimawa.